والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu haɗuwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 13 ne ga watan Ramadan, 13 ne kuma 28 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen suratul munafiqun, yau kuma za mu tashi farkon Suratut Taghabun. Akwai tambaya guda biyu. Mai tambaya na farko yana maganar cewa jiya ta yi mana bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mubahala da Yahudu, ya nemi cewa inda gaske ne cewa su waliyan Allah ne su nemi mutuwa ko ba su yi ba. Kuma an nemi ya yi mubahala da Nasara suka ki cikin ayar suratu Ali Imran, kuma hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi ila akhir. Tambayar ne ita ce, shin ya halatta irin yadda manzon Allah ya mubahala da su yanzu mu mubahala mu da ahlul kitab in mun yi jayayya mu da su, ko kuma Ahlus sunna su yi mubahala da yan bid'a idan mun yi jayayya mu da su? Mubahala da wanda yake kan tafarkin nasaranci, ka gabatar da dalilan da ya kamata a ce ya gamsu, ya ki yarda da su. An fahimta ko? Haka kuma dan bid'a shi ma in ya yarda zai ansa. Sannan tambaya ta biyu, wani da cewa ƙarin bayani dangane da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewa idan mutum ya jefi wani da kalmar kafirci masa ya kafir, to za ta zo kan wancan, idan ba ta samu wurin zama ba za ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Wannan hadisi ne ingantacce, manzon Allah ya faɗa, hadisi ne riwayar Muslim. Dukkan wanda yake da wani kafiri ɗayan biyu ne, ko ya zama kafirin tabbatacce ko ya zanto bai kafirta ba. Idan ya tabbata kafiri ne, ɗaya kalma ta samu wurin zama. Idan bai tabbata kafiri ba ne ba, kalma sai ta dawo kan wanda ya faɗe ta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Wato shi abin da hadisin ke nuna wa taka tsantsan wajen yanke hukuncin kafircin mutum. Domin dukkan mutumin da musuluncinsa ya tabbata ta fuskar yaƙini, to ba a cire shi daga musulunci sai ta fuskar yaƙini. Ma'ana kar mutum dukkan wani laifi da mutum zai yi ko wani zunubi ko wata kabira min al-kaba'ir yartakibuha, sai ka ɗauka cewa ya kafirta ya kafirta. Ta iya ko mutum ya aikin kafirci ba ya isar masa da hujja ba kuma ka kafirta shi. Amma ta iya yiwa mutum ya yi aikin kafirci an isar masa da hujja ya ki bi, ta kalmar kafirci ta hau kansa babu wani wata. Don idan muka ce kalmar kafirci ba za ta hau kan mutum ba, babu ridda da malamai suka cikin fiqh ba ya da amfani ba. A cikin da akwai babu ridda, akwai kuma neman a neman wanda suka ridda su ba. Imam Bukhari yayi bab, yayi kitabatul murtadin, neman waɗanda suka yi ridda ake su ba in sun kiyaye yanke musu hukunci. A ce wannan ya nuna cewa kafirci na iya hau kan mutum. Amma kawai abin da ake buƙata mutum ya yi takatsantsan. Ba dukkan bid'a bace, ba dukkan aiki ba ne, ba dukkan wani kafirci ba ne da mutum zai yi a ɗauka cewa ya kafirta dan kilo yayi bisa da kuskure, yayi bisa da ƙarancin ilimi, yayi bisa ga wani dalili. Akwai dai mawani da haka sai suka ce labudda an tatawaffar shurut wa tantafi mawani kafin ka tabbatar da kafircin mutum. Allah gane da mu. Za mu shiga Suratut Taghabun, wanda ita ce sura ta 64 a cikin jerin surorin Alqur'ani mai girma. Sura ce madaniya, tana kunshe da ayoyi 18. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar daidai da faɗar daidai da kuma aikata daidai. Ya Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Bayan bismillah Ubangiji yake yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Ga Allah ne halittun da ke cikin sama da waɗanda ke cikin ƙasa suke yin tasbihi, wato suke tsarkake shi daga dukkan wata nakasa ko tawaya, suke siffanta shi da dukkan siffa ta kamala. Lahul mulku wa lahul hamd, gare shi dukkanin mulki yake, sannan gare shi ne dukkan godiya take tabbata. Ba wanda yake cancantar yabo da godiya sama da Allah, sannan babu mai mulki wanda yake daidai da irin mulkin Allah.
Kaga a nan gurin lahul mulk da kuma lahul hamd. Asalin jumlar shine al mulku lahu wal hamdu lahu. Domin ladan nan wanda yake na abin nan aljar wal majrur fa'ida wato muta'alliqul khabar ne, alhamdu shine mubtada. Kago khabar ko muta'alliqul khabar kamata ya zanto daga ƙarshen jumla. To amma da fa'ida ta balaga suka ce taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufid al-haqq. Idan aka gabatar da abin da a ƙarshe kamata ya zo, to wannan abin na bayar da wata ma'ana sabuwa. Inda mun ce al-mulku lahu wal hamdu lahu, muna nufin mulki nashi ne, yabo da godiya ma nashi ne. Wannan baya hana wani ya samu mulki makamancin nashi, wannan baya hana a gode wa wani irin godiyarsa. To amma da muka ce lahul mulku, muka ce kuma lahul hamdu, ya nuna mulki irin nashi babu, godiyar ma irin tashi ba wanda yake cancanta a masa. Kamar yadda mun ce ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yana da bambancin ma'ana da mutum na'budu iyyaka wa nasta'inu bika ko wa nasta'inu iyyaka. Ina fata an fahimta. Domin takaddimu ma hatta ta'khir yufi da haka. Ubangiji yake lahul mulku, gare shi ne dukkan mulki yake, wa lahul hamdu, dukkan godiya da yabo shi ne yake cancanta, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi ne iko ne akan komai. Huwa allazi khalaqakum, shi Ubangiji shine wanda ya halicce ku, ko halittu. Fa minkum kafirun, daga cikin ku akwai kafirai, wa minkum mu'min, akwai kuma mu'mini. Haka yaso ta fuskar irada kauniya, duk da cewa bai so kafircin kafiri ba ta fuskar irada shar'iyya. Wato irin yadda ya tsara, irin yadda ya kaddaro wa duniya ta zama, mutane su zama iri biyu, mummunai da kafirai. Amma ta fuskar shari'a Ubangiji ta'ala bai yarda da kafirci ba, bai kuma yarda da ayyukan alfatawa ba, ya umarni da su. Inna Allaha la ya'muru bil fahsha wa la yarda li ibadihi al-kufra. An gane ko? Wallahu bima ta'maluna basir. Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da kuke aikata.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
خلق السماوات والأرض بالحق، وبنجي يا أهل السماء يا أهل السكة بالحق da adalci, ko ka ce da gaskiya, ko ka ce domin hikima. Domin shi alhaq din yana ɗaukar ma'anar adalci, sanya kowane irin abu inda ya dace. Sama ta ɗaya gurbin ta nan ya dace da ita, kamar ta biyu ma haka inda aka sa ta nan ne ya dace da ita, haka ta uku, haka ta huɗu, har zuwa ta bakwai. Da za a canza tsarin, ta ɗaya ta dawo gurbin ta biyu, ta biyu ta dawo gurbin inda ta biyar take, ba sai a samu rashin tsari a sama. Dan yayi ne bisa ga adalci, bisa ga dacewar kowace sama inda aka dora ta, haka bisa ga dacewar kowane duwatsu na duniya a inda aka dora, haka bisa ga dacewar kowane yanayin ƙasa inda aka ajiye. Shine bil haqqi ne ta hanyar adalci, ko kace bil hikmati, wato ta hanyar hikima, domin a cikin halittar sama da ƙasa din akwai hikimomi masu tarin yawa. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, Ubangiji shi ya suranta halittar ku kuma ya kyautata ku. Allazi ahsana kulli shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin. Kowane irin abu Ubangiji ya kyautata halittarsa. Haka kai ma dan adam Allah ya kyautata halittarka. Yace da kai ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fa sawwaka fa adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ubangiji shi ya kinta ka, ya shirya ka, ya daidaita halittarka bisa ga tsari mai kyau sama da yawa daga cikin halittu naka. Shine wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi masir, kuma zuwa gare shi ne makoma take. Ya'lamu ma fi samawati wal ardi, shine yake sanin abin da ke cikin sammai, yake sanin abin da ke cikin kasai gaba ɗaya. Wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, kuma Ubangiji yana da masaniyar me kuke sirrantawa a cikin zukatanku, sannan me kuke bayyanawa. Da haka ya kamata yadda kuke bayyana alkhairi da baka, to a samu zukatan kuma sun ƙunshi alkhairi. Domin idan ya zanto ba tarayya da juna tsakanin abin da harshe ke faɗa da abin da zuciya ke kullewa, to sai zanto mutum bai samu kamala ta sifar imani da ake buƙata. Wallahu alimun bi zati sudur, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da ke cikin kirazan mutane.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru, bil labarin waɗanda suka kafirta bai zo gare ku ba? Idan an ce annaba shine al-khabar, da annaba da al-khabar duk ɗaya ne. Ko da ke waɗansu malamai a lugar larabci sukan bambance, sukan ce akan ce al-khabar ga magarin labari kowane iri, mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi, babba ko ƙarami, mai muhimmanci ko rashin sa. Amma idan an ce annaba baya zama annaba sai ya zanto labarin da yake da babban sha'ani, labarin da yake mai matuƙar muhimmanci, wato wanda yake ya ƙunshi abin da zai amfani mutum a duniyarsa da lahirarsa ko duka biyun ko ɗaya daga ciki, to shine ake kira annaba'u. Alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qablu, kin labarin waɗanda suka kafirta cikin ku bai riga ya zo muku ba? Fa zaqu wa bal amrihim, sun tantane ukubar al'amarin su ko azabar kafircin su da saban su, walahum azabun alim, bugu da ƙari a lahira suna da azaba mai radadi. Zalika, wannan azaba da aka hada musu ga ta duniya ga ta lahira, bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat, saboda manzannin sun kasance suna zo musu bil bayyinat da dalilai ko hujjoji ko mu'jizoji. Fa qalu, amma sai suka rinka cewa abasharun yahdunana, shin yanzu ɗan adam ne za su kintsar da mu su shiryar da mu? Dan ne ba za a turo mana mala'ika ba, sai a tashi turo manzo, sai a turo mutum. Haka suka rinka cewa manzannin su, in antum illa basharun misluna, ko ɗin nan ba kowa ba ne face manzanni irin ba, face mutane irin mu, dan ne kuma za a turo ku zanto abin nan? Dan ne ma'ana suna ganin cewa sun fi ƙarfin a turo musu dan adam. Fa kafaru, saboda haka sai suka kafirce, wa tawallaw, suka ja da baya, suka kawar da kai dangane da abin da ake kiran su akai na imani. Wastaghna Allah, Allah ko sai wadata da barin su, ba shi ba dan ba su rigi Allah da komai ba sakamakon kafircewa. Kamar da da'ar masu da'a ba ta karar Allah wani abu, haka saban mai sabo baya ragewa Allah abin da ke wurin sa da ƙarfin mulki. Wallahu ghaniyyun hamid, Ubangiji shine ganiyyu mawadaci, al-ghina al-mutlaq, wadata ta kowace fuska. Kowane irin abu yana da buƙatar Allah, Allah ko baya buƙatar kowa ko komai. Yut'imu wa la yut'am, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi, gingidi ko bacci baya kama shi. Domin wanda ke bukatuwa zuwa ga gingidi ko bacci shine wanda zai iya yiwuwa ya gaji, sai ya samu gingidi ko bacci don ya samu hutu. Ubangiji ta ala ko baya gajiya. An fahimta ko? Hamid, sannan shi Allah shine abin yabo wanda yake halittun sama da na kasa duk suke yabo. Sallatin
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Za'ama allazina kafaru, lafazin az-za'mu ko az-zu'mu yana zuwa da ma'anar zato. Kafirai sun yi zaton Allah yi ba a ba za a tashe su ba. Sannan yana zuwa da ma'anar wato ainihin alqawlu, magana. Za'ama fulan ay qala fulan, an fahimta ko? Kama za'amta ay kama qulta, sai zanto ma'ana ma'anar qawl. Ko ka ce kafirai sun ce Allah yi ba a ba za a taba tashin su ba, ko ka ce kafirai sun yi zaton Allah yi ba a ba za a taba tashin su ba. Qul, yalla ce ka ce bala, ba haka ba ne, lalle za a tashe su. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la tubu'atunna, wallahi sai an tashe su. Thumma la tunabba'unna bima amiltum, sannan wallahi sai an ba ku labarin abin da kuka aikata. Wannan shine wuri na uku daga cikin wurare da Ubangiji ta'ala ya ce da manzon Allah yayi rantsuwa dangane da yiwuwar tashin kiyama. Ka rantse musu da Allah cewa kiyama za ta tashi. Wuri na farko cikin suratul Yunus, wa yastanbi'unaka haqqun hu qul i wa rabbi innahu lahaq. Ina rantsuwa da Allah kiyama gaske, wa ma antum bimujibin. Wuri na biyu cikin suratul Saba, wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Ina rantsuwa da Ubangiji na ko kiyama ta zo muku. Wuri na uku shine nan gurin, qul bala wa rabbi la tub'atunna thumma la tunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Ina rantsuwa da Ubangiji ko kiyama ta zo muku kuma za a ba ku labarin irin abin da kuka aikata.
Wa zalika ala Allah yasir, hakan a wurin Allah abu ne mai sauƙi ba abu ne mai wahala ba. Fa aminu billahi wa rasulihi, da haka kun yi imani da Allah, kun yi imani da manzon sallallahu alaihi wa sallam, wan nurul ladhi anzalna, kun yi imani da hasken da muka saukar. Saukakken haske shine alqur'ani mai girma. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Nurallahi da suke son su gudu da harshen su, ai shi da alqur'ani. Dan Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani wal ghaw fihi la'allakum taghlibun. Fihi ay alqur'an shine suna kan yudfi'u nurallahi bil lagaw, ana karanta su suna lagaw, wal ghaw fihi la'allakum taghlibun. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قرآن حسن da yake kore kowane irin duhu, duhu na jahilci, duhu na shirka, duhu na bid'a, duhu na ayyukan sabo, duk Qur'ani na rufe. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nur alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji zai ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikata.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, yawma ɗin nan zarf ne, abin da yayi aiki a cikin sa malaman sun yi saɓani. Wadan suka ce latunabba'unna, ay thumma latunabba'unna bima amiltum yawma yajma'ukum li yawmil jam'i. Lalle za a ba ku labarin abin da kuka aikata ranan da Allah zai tara ku a yini na taron jama'a. Wato kenan tunabba'un da shine yayi aiki game da shi. Waɗansu malaman suka ce ana kaddara masa fi'ilin sa ne, ai uzkur yawma yajma'ukum, tuna musu ranan da Allah zai tara ku ko mutane li yawmil jam'i, ga ranan taro, ita ce ranan tashin kiyama. Babu wani taro da yake taron kiyama, ranan da za a tara na farko da na ƙarshe. Allah ce zalika yawmut taghabun, wannan ita ce ranan da ake kira yawmut taghabun. Abdullah dan Abbas ce at-taghabun ismun min asma'il qiyama. Shi lafazin at-taghabun suna ne daga cikin sunayen ranan tashin kiyama. To shi lafazin at-taghabun daga al-ghabn ne. Idan an ce al-ghabn a larabci shine an-naqs ko al-aibu, tawaya ko kuma aibu. Idan an ce hadhihi al-haja maghbuna, wato wannan buƙatar, ko an ce hadhihi sil'a maghbuna, wannan haja da za a sayar a kasuwa mai aibu, ita ce maghbuna. To al-ghabn a larabci an-naqs, tawaya, ko al-aibu, wato aibu kenan. To amma a babin kasuwanci idan an ce an yi wa wani gabnu, fulanin gabana fulan, ma'ana wani ya wa wani gabanu, imma ya sayar masa da haja da kuɗin da ba naka ba. Abinda ake sayarwa ₦700, sai mutum ya sayar masa shi ₦1,000 ko 1,200 ko 1,300, to ya masa gabanu kenan. Ina fata an fahimta. To suna ake cewa dukan hanci kenan ko? Wato wani ya buga wa wani, wani ya buga wa wani, ko wani ya bugi hancin wani. To ita ce yau mutagabin ranar tashin kiyama, ranar da za a daki hancin kafirai. Menene dukan hancin da aka nufi? A nan duniya sun kafirce, sun bujure, sai Allah ya ba su lafiya, ya ba su tattalin arziki, ya ba su ƙarfin soja, ya ba su ƙarfin siyasa, abinda suka ga dama suke yi. Sai suka ɗauka shi kenan duk wanda suka ci zali sai riga sun ci zalinsa, sai an zo san sai suka shirme ne. Kira dalalata bil huda, a sai shari'a suka bayar sai suka ɗauki ƙasa, kaga an yi musu gabulu. Kamar kai ka bayar da kuɗi ₦1000 sai a baka hajar da bata kai 1000 ɗin ba, ta 500 ko ta 450, kaga an yi maka gabulu. To haka kafirai a nan an ba su lafiya, an ba su arziki, an ba su kaza, a sai duk an ba su wannan ne a madadin aljanna gobe kiyama. Gobe kawai sai wuta za su shiga, ba ya zama yawan tagabul ba. Wannan shine cikakken tagabul. Ina fata an fahimta. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, ranan da Allah zai tara ku a yinin taro, zalika yawmut taghabun, wannan shine yini da za a yi wa kafirai kamunga. Hausa kenan ta da suke cewa kamunga, an maka dukan hanci kenan. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, Dukkan wanda ya imani da Allah kuma ya aikata aiki na gari, yukaffir anhu sayyi'atihi, to Allah zai kankare masa kurakuransa, wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ya shigar da shi aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha abada, za su dawwama a cikin ta har abada. Wato lafazin man, lafazin sa haka ɗaya ɗayan sa ta fuskar lafazi mufradi ne, amma ta fuskar ma'ana yana zuwa da ma'anar jam'i. Ba ga aka ce wa man yu'min, ba ce yu'minu ba, billahi wa ya'mal, ba ce wa ya'malu ba, yukaffir anhu, ba ce anhum ba, sayyi'atihi wa yudkhiluhu, ba ce yudkhiluhum ba. Amma da aka zo wajen hal din za ka ce tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, amma da aka ce khalidan fiha. Kuna fata an fahimta. A ce duk cikin waɗancan af'al din da waɗancan zama'ir da suka gabata an yi mura'atul lafzin ne, al-lafzu mufrad fa'ada ad-damiru ilayhi mufrad. Da aka zo wajen hal aka ce khalidina fiha, ja'a ala sigatil jam'i, wa zalika li'annahu ma'anahu ma'ana al-jam', ma'anarsa ma'anar jam'i. Da haka duk abin da yake ɗaukar ma'ana lafazin sa mufradi ne, ma'anarsa jam'i ne, kamar man ko ire-iren su, in ka tashi ka ambace su sai kuma za ka kawo damiri. In ka dama ka kawo damir din mufrad, in ka dama ka kawo damir din jam'i, duk wanda kai yayi. Allah ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce wa ma hum bi mu'minina. Wa minan nasi man, aka ce kaga man, za ka ce yaqulu, ba ce da yaquluna, amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma sai aka ce wa ma hum, ba ce ba wa ma huwa, ba sai a ce wa ma huwa bi mu'minin, amma sai aka ce wa ma hum bi mu'minina. Mura'atan li janib al-lafz aw mura'atan li janib al-ma'na, al-lafz aw al-ma'na. Khalidun fiha, suna masu dawama a cikin ta abadan har abada. Allah ce zalikal fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. Shi lafazin zalikal fawz al-azim, rabo mai girma, ya nuna kuma a cikin alqur'ani har wurare 12. Waɗansu wuraren da tsarin huwa, waɗansu wuraren babu huwa, sai al-fawz al-azim. Wuraren da suke da huwa guda shida, wuraren da ba su da huwa su ma guda shida. Wato balaga ta alqur'ani. Waɗanda ba su da huwa, kaga na farko cikin suratul nisa'i ne ya zo, tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Kaga babu huwa, wa dhalika al-fawz al-azim. نبي قال الله هذا يوم ينفع الصادقون صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. هذا باب هو فيها. Sannan na uku, a'adda Allah lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha zalika al-fawz al-azim wa ja'a al-mu'adhdhiruna min al-a'rab. Sannan na huɗu, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari wal-ladina ittaba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawz al-azim. Zalika al-fawz, هذا babu huɗu. Sannan na biyar shi ne wanda muka karanta sai karan zuwa a cikin suratul Saff, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn zalika al-fawz al-azim. Nashi shi ne wannan na yau, khalidina fiha abadan zalika al-fawz al-azim cikin suratul Taghabun. Kaga shida dukkan su zalika al-fawz al-azim babu ko. To kuma waɗancan kuma guda shida, guda biyu a cikin suratul Tauba. An gane ko, wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar zalika huwa al-fawz al-azim. Sannan inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Sannan na uku shi kuma cikin suratul Yunus, lahum al-bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah zalika huwa al-fawz al-azim. Sannan na huɗu cikin suratul Ghafir, wa qihim as-sayyi'at wa man taqi sayyi'at yawma faqad rahimta wa zalika huwa al-fawz al-azim. Sannan na biyar a cikin ƙarshen suratul Dukhan, fadlan min rabbika zalika huwa al-fawz al-azim fa inna ma yassarnahu bi lisanika la'allahum yatadhakkaruna fartaqib innahum murtaqibun. Sannan na shida cikin suratul Hadid, yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha zalika. Ita.
Kuma wani abu da za ku lura a cikin su shine akwai inda aka ce zalikal fawzul azim, akwai inda aka ce wa zalikal fawzul azim, akwai inda kuma aka ce wa zalika huwal fawzul azim. To me yasa bayan ku duk ma'anonin ɗaya ne? Shi ne suka ce balagar da ke cikin nan gurin shine idan aka samu jumla bayan ta ga wata jumla ta zo, kuma babu abin da ya taɓa shiga tsakanin su, tare suka sauka da juna. Jumlatun ba'daha jumlatun tataraka nazalat anha bidun tarasin bainahuma. To wannan idan an ga dama sai a zo da wawul ataf, idan an ga dama sai a zo da kinaya fil jumlati thaniya tadullu ila al-ula, idan an ga dama sai a zo da ismul ishara, idan an ga dama a haɗa duka uku din domin mubalaga. Idan an ce zalikal fawzul azim yayi, idan aka ce wa zalikal fawzul azim yayi, idan aka ce wa zalika huwa al-fawzul azim, kaga wa ga zalika ga huwa, duk an haɗa guda uku, ga wawul atafi, ga kuma zalika ismul ishara, ga huwa wato damirul fasl wanda shine kinaya din, duka domin balaga. To a nan gurin sai suke bambancewa, suka ce ai wani wurin mun ga an kawo ɗaya, wani wurin a kawo biyu, akwai wani ɗaya ne kawai cikin Qur'ani ko wuri biyu inda aka kawo uku. Dan me aka kawo ɗaya kan gurin, sai aka kawo biyu, sai aka kawo uku? Ma'ana masu zalikal fawzul azim, zalikal fawzul azim, dukkanin su guda biyar zalikal fawzul azim ne. Na suratul nisa'i ne ya zo da ƙarin wawu wa zalikal fawzul azim, amma banda haka duk sauran ba su da wawu. Ko kuma zalika huwa al-fawzul azim, zalika huwa al-fawzul azim, zalika huwa al-fawzul azim, dukkanin su zalika huwa ne, zalika huwa guda biyu ne suka zo da ƙarin wawu. Na cikin suratul tauba wa zalika huwa al-fawzul azim, wa inna Allaha ishtara min al-mu'minina. Sannan na cikin suratul ghafir wa qinu sayyi'at wa man takri sayyi'at yawma idhin faqad rahimta wa zalika huwa al-fawzul azim, su suka zo da ƙarin wawu. To shi ne sai dan suka cewa to ya abin lura, me yasa nan aka zo da wawu, can gurin ba a zo da wawu? Ya kamata a lura kuma me yasa. Duk da suka ne ko malamai ta ƙyale komai, tunda alqur'ani an saukar da shi domin tadabburi. Wato tadabburi shine sanya lura game da kalmomin da kuke faɗa, yaya ma'anonin su, wani sako suke isar maka. Wannan shine tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Sai zan bayar dan kanmu da lokaci, mu ɗauki wanda yake cikin suratul tauba mai wazalika huwa al-fawz al-azim. Suka ce an kawo ababe guda uku domin izina da abu guda uku da suka gabata. Al-awwal ya'udu ila al-awwal, wa Thani ya'udu ila al-thani, wa thalith ya'udu ila al-thalith. Wato ababe guda uku suka gabata. Dan Allah yake wa'adan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an. Kaga at-taura, ga al-injil, ga al-qur'an. Kaga ya tantance a ce wa zalika huwa al-fawz al-azim. Kaga ya tantance a fatan da kenan, ko ba haka ba? Kuma a cikin rabon Taurat wal injil wal qur'an, qur'ani ya ƙarshe ba ka sai zanto shi ke cikin lafazin huwa wanda yake kusa da al-fawz al-azim. Ina fata mun fahimta. Dukkan waɗannan da abin da zai ja hankalin mai saurare cewa qur'ani ana son a karanta shi tadabbur. Qur'ani yana da matuƙar muhimmanci gane ma'anarsa, dan inda haka ba sai ya kasance kamar da muka karanta jiya, kamar sun himar yahmilu asfara bi'sa mathalu alqawmi alladhina kazzabu bi ayati llah wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Mutum na ɗauke da gwalagwalai da zabarjadi da murjani amma bai san kimar su ba. Zawamilu lil asari la ilma indahum bi tayyibiha illa ka ilmi al-aba'ir la amruka ma yadri al-ba'iru idza gada bi ahmalihi aw raha ma fil ghara'ir. Kaga mutum ya ɗauke da diamond bai sani ba. Allah ya baka diamond kana ɗauke da shi aka baka sani ba. Shine alqur'ani mai girma in baka san ma'anarsa ba, ka haddace baka lura da ma'ana ba. Allah rufa mana asiri. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar khalidina fiha wa bi'sal masir. Wallazina kafaru, wadanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne ƴan wuta, khalidina fiha, suna masu dawama a cikin ta, wa bi'sal masir, sir da makoma idan ta zanto cikin wuta. Allah ka tsare mu da shiga wuta. Idan ba ku manta ba, ba su na faɗa muku, na riga na biya ɗayan kenan. Ɗayan da ya rage shine wajen wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Yato dama ana gabatar da dukiya kafin rai, amma cikin suratul tauba sai a gabatar da rai kafin dukiya. Inna Allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Shine malamai suka ce abin da ke cikin suratul tauba, Ubangiji ta'ala yayi bayanin saye ne. Abin da zai saya shine rayukan mutane, abin da zai bayar shine aljanna.
Aljanna tana da tsada a wurin Allah, a wurin dan adam kuma ba abin da yake da tsada sama da ranka, da haka sai aka fara gabatar da rai sannan dukiya. Amma a nan gurin kuwa an ba da bayanin tijara ne, tijara kuma ba da rai ake tijara ba, da me ake yi? Da haka sai aka fara gabatar da kuɗi sannan an ba da maganar jihadi kun kansa kafin a yi maganar shahada da ke ciki. Jihadi kuma dan kar ka ɗauka da ka ake tafiya dole sai da kuɗi, sai da kuɗin sayan makamai, sai da kuɗin talibi, sai da kuɗin abinci, sai da kuɗin kaza. Ina fata an fahimta. Akwai kuɗi suna da muhimmanci a babin jihadi da babin gwagwarmayar yaɗa addinin musulunci. To amma wajen dacewa da shahada, to wannan sai jarumi ne zai iya tsaya ya rabauta da ita. In ya sayar to Allah ma ya saya. Wa'adan alaihi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an. Wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Ku yi alfahari ko ku yi farin ciki da wannan cinikayya da Allah ya kulla, ga aljanna ku ba da rayuka. Ko ka tsaya gabatar da rai a kan gurin sauran wurare aka gabatar da su. An fahimta ko? Sai Allah ya
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ubangiji ce ma asaba min musibatin babu ta shafi dan adam ko ta shafi dukiyarsa ko arzikinsa ko gidansa illa bi idnillah, fa sai da izinin Ubangiji. In kun ga ambaliyar ruwa haka Allah ya tsaro ya kaddara, in kun ga girgizar kasa haka, in kun ga kamfar ruwan sama haka, in kun ga ƙarancin amfanin gona ko kwalara ko waɗansu cutuka haka Allah ya tsara haka ya kaddara, illa bi idnillah. Wa man yu'min billah girman musiba baya gudu da ke fitar da hanyar hanyar da imani, kamar yadda yawan ni'ima baya rudar da shi ya ciki ne ya zanto ya samu kazawa da jiki da kai kamar inda insana ahu tagala mummuni na gari ba damuwa akan wannan. Mummuni na gari girman musiba baya razanar da shi, kamar yadda girman ni'ima baya tunatar da shi ya fita daga hayyacinsa. Shi mummuni manzon Allah ke duka halayen da yake cikin alkhairi ne. Idan alkhairi ya same shi sai ya zanto ya yi godiya ga Allah. In asabatu sarra shakara fa kana Allah ya in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lakabir. In kun gode zan ka haka Allah mummuni idan wani sharri ya same kare tattalin arziki ta same ko dan da asara ta same mutuwa aka masa, to nan gurin kuma sabara sai ka ga yayi haƙuri fa kana khairan lahu, sai a sakamakon hakurin nan sai ka Ubangiji da Allah ya baka. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Duk abin da ya samu na damuwa ba abin da yake karawa akan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ba abin da yake karawa kan haka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah ba mu lada cikin wannan musiba kamar ya mun gurbi da abin da ya faru sai manzo Allah ce duk wanda yake yin wannan asara ya samu, karewa ya samu, a jarin sai ya baya, matsala ya fitar da sai fashi, dukkan abin da ka fitar da shi a rayuwarka matuƙar ka ne ta wannan, to Ubangiji ta Allah zai baka lada sakamakon haƙuri kuma ya mai ma gurbi da abin da ya fi wanda ka rasa. An gane ku? Wa man yu'min billahi yahdi qalba, shine wanda ya imani da Allah sai Allah ya shirya zuciyarsa. Sai ka samu in ya samu da yawa sai ya godiya ya fitar da hakkin Allah, in kuma ya samu ƙarancin abin sai ya haƙuri ya mai da al'amari zuwa ga Allah. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah kuwa masani ne game da kowane irin. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa in tawallaytum, in ko kuka juya baya ba ku yi da'a ɗin nan ba, fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin. Bari dai kadai abin da ke kan manzon mu shine isarwa, isarwa wacce kuma bayyana. Manzon Allah zai isar, ya riga na mutane kuma su yi aiki ko kashi. Manzon Allah ya riga ya isar. Sahabbai a hajjin bankwana suka ce da shi mun tabbatar kad ballagta wa addaita wa nasahta, kalmomi uku, ballagta ba abin da ya rage ko harafi ko manzon Allah bai rage ba. Addaita ka bayar da abin a aikace irin abin da ba a iya fahimta ta hanyar maganan ba sai an yi a aikace. Ka yi ka nuna a fili an gani.
Kai sallah kake sallu kamar aikin wuri usalli, ka tsaya aikin haji da shela da kai aka tara mutane wajen mutum 40,000, kana ce musu ku zo anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha, ku koyi aikin hajjin daga wurina mai yiwuwa daga wannan shekarar shikenan. Haka ka faɗa musu. Duk abin da sai an yi a aikata kai shine addu'a wa nasahata, ka mu'amalanci kowa da ikhlasi, ba wanda kowa albuki, ba wanda ka nuna wa kanka wajen faɗin gaskiya, kowa za ka faɗa masa, makusanci manisanci, kowa ka bayyana masa gaskiya. Haka sahabbai suka tabbatar manzon Allah wa ma ala rasul fa inna ma ala rasulina balagul mubin, wato abin da ke kan manzon mu shine isarwa. Allahu la ilaha illa hu, lalle Allah babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Wa Allah falyatawakkalul mu'minun, da Allah ne mu'minai ya kamata su dogara, kar su dogara ga wani sai shi. Dogaro da rukunansa guda biyu. Rukuni na farko zuciya ta rataye ga Ubangiji, ba abin da zai samu na ƙarin girma, na nasara, na riba a kasuwa, kowane irin abu sai in Allah ya ga dama. Zuciyarka ta rinka baka wannan bayanin. Bangare na biyu na dogaro kuma shine aiki. Ina son kasuwanci na ya gudana, to ba na sakaci, ba na lakan fita kasuwa, ba na albuki, ba na haɗinci, ina mu'amalantar kowa daidai wa daida. Zuciya tana tare da Allah, gabbai na kuma suna aiki. To wannan shine rukunan tawakkali guda biyu. Duk wanda ya riƙe ɗaya ya ɗauki ɗaya, to ba tawakkali yake ba, wani shirme yake da. An gane ko? Duk wanda ya zauna a gida yake fita kasuwa, ya zauna yake neman aiki, ya zauna a masallaci yana wurdi yana zikiri, ko kullum sai ya karanta suratul baqara ya ce ta aiki, wallahi ba tawakkali yake ba, ƙarya yake. Ko yake ya koya rabancin sa, sai ya ɗauki Qur'ani ya riƙe. Qur'ani ya daure maka gindi da wani ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu, me yasa ku zauna? Ya ce famshu fi manakibiha, ko tafi cikin sasannin ƙasa, wa kulu min rizqihi, ku nemo arzikin Ubangiji. Ko ka ga masallaci, ko kana zikiri, ko kana hailala, ko ka shiga kalwa, ka ga ba ta kanka lokaci. Ba kai abin da Allah ya tsara ba, ba kai abin da manzon Allah ba. Inda kalwa ake da manzon Allah bai je Badar ba, bai je Uhud ba, ba sahabban su bai noma ba, ba su kasuwanci ba, amma ka san ɗan kasuwa ne, manoma ne. A cikin tawakkuli na da wannan rukunan guda biyu. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Allah ya
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, inna min azwajikum, lallai daga cikin matayenku ko maza, ko lallai daga cikin mazajenku ko mata, wa auladikum, da kuma ƴaƴanku, aduwwan lakum, akwai waɗanda suke makiya ne a gare ku. An gane ku? Fahzaruhum, ku kiyaye. Ma'ana ku daina biye musu cikin duk abin da za su ce ko su ƙawata muku ko su za ku a kanka, wanda yake wajen biya musu buƙata akwai saba ma Ubangiji, to wannan buƙata sai a ƙyale ta. Duk buƙata da ba za ka biya wa wanda za ka biya masa ba sai ka saba Allah, sai a ƙyale ta. To a nan gurin azwaj lafazi ne da ya shafi maza ya shafi mata. Yasa in ka ce min azwajikum wa auladikum, a kana nufin matayen ku maza ko kana nufin mazajen ku mata, duk lafazin ya ɗauki juna, domin lafazin azwaj yana nufin ma'aurata duka duk inda an fahimta ko? Akwai mutumin da zai zamanto shi ne sanadiyar bacewar matarsa, matarsa mummuna ce, saliha, taqiya, abida, shi kuma ya zanto wani kangararre, wani bahagon mutum, ya rinka tursasa ta hakika saba ma Ubangiji, ya sa ta ta abin da ba daidai ba, kaga ya zama abokin adawa gare ta ba kai tsaye ba, a fakaice. Haka akwai daga cikin mutumin da zai zanto shi na gari ne, matarsa ce ba ta da har sai ta sa shi ya kauce wa hanya, ya kauce wa tsarin Allah, ya kauce ta farkin musulunci, kaga nan ta zama abuwar adawa gare shi, amma ba kai tsaye ba, a fakaice. To haka ya'ya, an fahimta ko? Shine malamai suke cewa don ku gane, wato akwai aduwwun da zati, akwai kuma aduwwun da fi'ili. Aduwwun da zati mutumin da kawai shi dama ya tsare ka baya kanka kai tsaye, an fahimta ko? Dama a ɗabi'ance a zuciyarsa ya riga ya kulla baya son ka, baya ƙaunar ka, ko baya son ki, baya son wannan aduwwun da zati, an gane ko? Akwai kuma aduwwun da fi'ili, a zuciyarsa shi a karan kansa yana ƙaunar ka, amma ayyukansa kuma da yake yi in ka yarda da su kamar kiyayya ne gare ka, dan za su jawo maka cikin Allah. Yana yin munanan ayyuka, mugayen ayyuka. Ina fata an fahimta.
Kamar matar da za ta tursa ta miji wajen biya mata wata buƙatar rayuwa, har sai yayi sata, har sai yayi fashi, har sai yayi wani abin da ba daidai ba, ita dai buƙatar ta biya. To kaga wannan a zahiri ba makamin ta ɗauka ta yake ta take so ta kashe shi ba, amma a zahiri ga shi kuma a fakaice tana nema ta ingiza cikin cikin Allah cikin wuta, kaga ta zama mutuwa da ita. To haka suna miji in ya zama haka, haka in ƴaƴa suka zama haka ga iyayen. Ina fatan kun fahimta. Shine inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Sai Allah ce wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, idan har kun yi rangwame, wa tasfahu kuka kawar da kai, wa taghfiru kuka yafi abin da suke muku na ba daidai ba, ma'ana sun saba din amma kun gangare ba ku ji su ba, amma kuma baya nuna sai kun ladabtar da su ta hanyar duka ko wani abu, a kuna ƙoƙarin ku yi rangwame ku dora su kan tafarki madadi idan su gyaru. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne, Ubangiji ta'ala ko mai jinkai ne. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, san dai ƴaƴan sanadin dukiyoyin ku da ƴaƴanku fitina ne a gare ku. Wallahu indahu ajrun azim, Ubangiji ta'ala shine yake lada wanda yake mai girma. Ya'ya fitina ne dan sukan zama wani lokaci a sanadiyyar su mutum ya shagalta ya bar Allah, ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dukiya ma fitina ce wani lokaci a sanadiyyar ta sai mutum ya shagala ya bar Allah, ya bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ji Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗu da ranar Juma'a. Yana cikin huɗu da Juma'a sai ga Hassan da Husaini an yi musu ado sun tafi Juma'a, suna yara kanana, irin tafiyan nan ta yaro, yaro na tafiya ya tuntuɓe ya sake tashi, ya tuntuɓe ya sake tashi saboda gaggawa. Sai manzon Allah ya yanke huɗu daga gaba ɗaya, sai ya sauko daga kan mambari, sai ya ɗauke su, sai ya zaunar da su, sannan sai ya ci gaba da huɗu da zai fara buɗe bakin sai ya ce sadaqallahu inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Yace Allah ya gaskiya, lalle ƴaƴanku da dukiyoyinku fitina ce. Duk da ga yaran nan sun taso yanzu har sun mantar da ni ba, kamar ma ba huɗu ba nake ba, na yanke na sauka na je na ɗauko su na ibn. Ina fata an fahimta. Wallahu indahu ajrun azim, Ubangiji aure su da lada mai girma yake. Sai
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Ubangiji ce fattakullaha, ku ji tsoron Allah mastata'tum gurgurdan yadda kuka sami iko, wasma'u kuma ku ji, wa atiqu ku da'a cikin abin da Allah ya faɗa, cikin abin da manzon Allah ya faɗa, cikin abin da shugabannin ku na musulunci suka faɗa, wanda ya dace da faɗin Allah ya dace da faɗin manzon Allah. Ku ji ku yi biyayya, wa anfiqu kuma ku rinka ciyar da wani abu na dukiyar ku, khairan li anfusikum, wannan shine mafi alheri ga kawunan ku. Ku ciyar da abin da yake alkhairi ne, wato dukiya kenan, li anfusikum domin kawunan ku, domin amfanin kawunan ku. Wa man yuqa shuhha nafsihi, dukkan wanda ya yi rowar zuci, fa ulaika humul muflihun, to irin waɗannan su ne masu rabota, wanda dai ya kwadayi ko rowa ta zuciya, kamar yadda muka faɗa a baya, ashuhu wato rowa ce haɗe da kwadayi, kai ba ka son ka ba da naka amma kuma kana son ka karɓi na wani, to wannan sai mutum yayi ƙoƙari ya yi. Manzo Allah ya ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawm al-qiyamah, wattaqu shuhha fa innama ahlaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Yace ku kiyaye shirka, ku kiyaye zalunci, domin zalunci duhu ne ranar tashin kiyama. Sannan kuma ku kiyaye rowa da kwaɗayi, domin rowa da kwaɗayi ne ya halakar da waɗanda suke kafin ku, yasa suka riƙa zubar da jinin junansu, yasa suka riƙa halatta abin da yake haramun. Ina fata an fahimta. Wato kowane mutum ƙoƙari yake ya ki kwaɗayin zuciya, in kai ki kwaɗayin zuciya ta kare ya kafa, amma matuƙar kana da kwaɗayi to kana cikin tashin hankali. Wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To wannan aya ta fattaka Allah masabatu, waɗansu malamai sun ce an shafe ta, waɗansu sun ce ba shafe ta ba. Mun yi magana akan wannan lokacin da muka karanta suratul Ali Imran a cikin tafsirin shekarar farko, amma lokacin ya yi so kila wani ma ya manta me aka ce. Wato ana kulla alaka tsakanin su da faɗin Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Waɗansu malamai suka ce faɗin sa ittaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron sa, lokacin da aka saukar da ita sai sahabbai su ganin abin ya musu wahala. To shine sai Allah ya saukar da wannan fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu. Ma'ana ku tsoron Allah gwargwadon yadda kuka samu sa'a, gwargwadon yadda kuka samu iko, ba wai haka kuka ba, a gwargwadon yadda kuka samu iko. Duk ga wannan zance kaga wannan ta shafe wannan kenan. Ina ba da fahimta in mun ɗauki wannan zance kenan. Amma waɗansu malaman suka ce aya ta muhkama, ma'ana ba shafe ta ba, hukuncin tana nan, kawai ƙarin bayani kuke game da wata. Wannan ta ce ittaqullaha haqqa tuqatih, Wannan sai ta fassara ta abin da ake nufi da haqqa tuqatihi shine mastata'tu. Idan kana da lafiya kaga za ka yi sallah a tsaye. Wannan shine hakikanin takawa, ka yi sallah a tsaye da ruku'i lafiyayye da sujada. Idan ka samu larurar da ba za ta iya baka daman ka tsaya ba fa, sai ka koma sallah a zaune. Yin ta a zaune da kwatanta ruku'i da sujada, wannan shine hakka tukati game da wannan shine halin da zai iya. Kaga mastata'tun ta shigo ciki. Idan mutum ba zai iya yi a zaune ba sai a kwance, to sai ya sallah a kwance. Wannan shine hakka tukati din nisbati lahu, wanda mastata'tun da ake nufi a nan. Wato wannan tana fassara wacce ne, ba wai tana shafe ta ba ne ba. An gane ko? Wasma'u wa ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Ubangiji ce in tuqridu Allah qardan hasanan, idan kun bai ma Allah rance, kyakkyawar rance, shine kai sadaka da kyakkyawar zuciya, ka shiga cikin sahun waɗanda suke cewa inna ma nut'imukum li wajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura, baka bukatan godiya ko yaban wanda ka baiwa, to wannan shine qardan hasana. In har kun yi irin wannan, yudha'ifu lakum, Ubangiji zai lallanta shi gare ku, wa yaghfir lakum, kuma Ubangiji zai muku gafara, wallahu shakur ta'ala. Sai a saba masa, yana da ikon samun mutum da azaba, amma sai masa jinkiri sai mutum ya tuba. Alimul ghaibi shine masanin gaibi, abin da ke ɓoye, wa shahada ko masanin abin da ke bayyane. Al azizul Hakim shine al aziz shine al Hakim. To wannan shine ƙarshen wannan sura, suratul Taghabun. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Talaq.